Damuwa ta kashi na bakwai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka ne, Allah ya biya ku da kaira, ita kuma Nafisa Allah ya shirya ta. Amin. Biba ta amsa inda ni kuma na jefo mama tambayar. Mama, wa ya sanar miki da ita ce ta ƙona ni? Mijinta kuma darajarsa ta ci wallahi da sai na koya mata hankali. Ina da haƙuri amma akan ki ban san kalmar ba. Gidanta dai kin gama shiga insha Allah. Ai haƙuri mama, kada ta Nafisa ta raba zumuncin nan da su Fanta. Wannan da kan bata isa ba, Habiba. Allah da ya haɗa su shi ya isa ya raba su, ba ita ba. Yau maman mu haka nake son ji. Murmushi mama ta tare da ficewa muka biyo bayan ta. Ta shiga kicin, ni kuma na soma gyara gida. Biba kuma na taya ni, muna gama muka koma kicin muka amshi mama aikin haɗa abin karyawa. Kafin 7:30 mun gama komai, muka yi wanka, na ba Biba kaya na sabbi ta saka. Sannan muka zauna karya inda ruwan ti kawai na sha saboda ban san karyawa da sassafe, yayin da Biba ta baje ta cika tumbinta ba wani baƙunta. Sake yin dressing ɗin ciwon Biba ta sake yi tare da matsa min kan cewa na sha magani, don cewa tunda ya so kewa ba zan sha ba. Misalin ƙarfe 9 saura kwata na shirya da zuwa makarantar Tafis inda nake koyarwa. Mama ta so hana dubi da ciwo na na zauna, amma sai na nuna zan iya zuwa. Biba ta biyo ni muka fito muna hira cike da nutsuwa. Kafin mu kai, Bintu ta kira ta ta sanar mata da cewa sun wuce Kano, ta yi musu fatar dawowa lafiya. Ta bani wayar, ni ma na yi musu addu'a. Muna shiga makarantar abokin koyarwa na kuma classmate ɗina, dan tare muka karatun hadda, amma ya girme ni sosai. Wato Aliyu Muktar shine ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Malama Dija, yau da baƙuwa kika zo mana?" Kallon shi ne kamar zan amsa masa, sai na samu bakina da yin nauyi. Jin haka sai na wuce na bar Biba tsaye da shi. Kai haƙuri, haka Dija take, san ba ta da sabo musamman ga maza. Ni ne shaida akan wannan halin na Khadija. Tsawon shekaru da muka shafe muna karatu a cikin aji ɗaya, amma ba mu taɓa magana da ta wuce na mintoci 2 ba, sai ko karatu ne ya haɗa mu. Shi ma sai a wurin muraji'a ne ko amsar wa juna hadda. Lallai kai ne dace ka sanar da mutane rashin sabanta, ba wai a sanar da kai ba. Kawar Malama Khadija, na tsare ki da surutu ko gashi ta ɓace miki. No, ba komai, dama rakiya na yanzu dai ka bani wurin zama da zan dakaci fitowarta. Oke, mu je daga can in baki. In ban takura ki ba na taya ki hira kafin lokacin shiga darasi na yi. Ai kam ina godiya da karamcin nan, abokin Dija. Aboki kuma? Eh, ina ai ban isa na zama abokin Malama Khadija ba, saboda ita din kayan manya ne irin sarakuna masu faɗa aji. Masu faɗa abi dole ko da rai bai so ba. Kai abokin Dija duk ita kaɗai? Allah ko Khadija ta daban ce. Samun irin ta cikin dubban mata sai an tona. Domin sauraron kalaman da suke fitowa daga bakinta kawai zai ba mutum amsar cewa ita din ba sa'ar zancen yara irin mu bace ba, ko manyan ma sai wanda Allah ya yi wa gamdakatar. Dariya sosai Biba ta sanya, wadda hakan ya janyo hankalin wasu malamai tare da ɗalibai. Ƙawar malama, mu ƙarasa wurin kada na sami kira daga hukumar makaranta a ce ina zance cikin tsakiyar makaranta. Motsa kai tana ɗauke dariyar. Suka jera cike da wayewa. Ali ya dube ta kaɗan ya ce, "Sunana Aliyu Muktar." "Masha Allah, ni kuma Habiba." "Wow, my auntie," domin sunan babbar yayar mu ce wacce muke baba ɗaya da ita. A ce ina tare da ƙanina. Motsa kai ba tare da ya furta kalma ba. A ƙasan bishiyar mangwaro ya musu masauki saman kujerun roba. Ganyen bishiyar na kaɗa cikin fitar da iska mai gamsarwa. Hira suka ci gaba da yi cike da sakewa tamkar sun jima da sanin junansu. Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 12 saura mintoci 10 na kammala koyar da ajujuwan da nake shiga. Na fito ina raba ido don neman inda zan hango Biba. Malama, Malama Awwal, Malam Awwal na kiran ki. Idanu na zuba matashiyar yarinya tamkar ban gane abin da ta faɗa ba. Malam Awwal ne ya ce in kira masa ki, yana ofis ɗinsa tare da su Malam Bashir. Motsa kai ne yarinyar ta bar wurin. Na jima tsaye ba tare da na motsa ba. A'a Malama Khadija, kina lafiya kuwa? Sai da na gaba kaɗan sannan ta amsa. Ina lafiya lau Malam Hassan, da fatan kai ma haka. Alhamdulillah. Ya amsa cikin nufar ofis ɗin shugaban makaranta tamkar ba da ni yake magana ba. Alhalin shi ya so ma kula ni. Tsaki na ja a cikin raina tare da nufar ofis ɗin, ni ma ina kisma dalilin kiran da ake yi min. Ofis ɗin cike da malamai yake, na samu domin malamai shida ke ciki gami da shugaban makarantar bakwai. Na zauna tare da gaisar da su a jam'i suka amsa. Shiru ya ratsa wurin zuwa can na tsinkayen muryar mataimakin shugaban Malam Ishaq ya kira sunana. Ban amsa ba illa idanu da na ɗago na zuba masa, gabana na faɗuwa. Sake kiran sunana ya alamun yana buƙatar amsawa na. Amsawan ne a hankali yayi gyaran murya tare da cewa, "Shugaba Malam Awal ya kira ni ne domin ya nemi alfarma da ki ci gaba da koyarwa regular, saboda wasu daga cikin malamanmu sun samu takardar ci gaba da karatu a ƙasar Misra. Idan sun tafi za mu fuskanci ƙarancin malamai. Shi yasa muka dacewar ki dawo koyarwa full."
Da fatan zaki amsa ƙoƙon baranmu a hannu biyu biyu. Wani dim na saboda burina na bar koyarwa ba baki ɗaya, sai ga wani batu kuma sabon. Dole Malama Khadija ki amince saboda muna da buƙatar ki ainihin. Ɗaliban na gane koyarwarki, haka iyayensu na alfahari da haka. Makarantar mu na samun ɗaukaka a wannan fannin, don Allah kada ki watsa mana ƙasa a idanunmu. Shiru na yana sauraron maganganun malam, wanda dukkaninsu sai da suka tofa albarkacin bakin su ta hanyar roƙon amincewa na. A ƙarshe suka tsuke bakunan suna dakon amsa na. Na ɗauki mintoci kusan 3 kafin na ce zan yi shawara da mahaifiyata. Allah ya sa mu ji alkhairi. Shugaba Malam Awwal ya furta cikin sauke min kallon ƙurilla wanda na tsana. Amin, duk suka amsa. Sallama ne musu na fito, sai dai ban ga Biba ba a inda na bar ta ɗazun ba. Tsayawa ne ina nazarin inda ta shiga. Maganar Malam Hassan yasa na jiyo ina neman amsar da zan bashi akan tambayar da ya yi min. Me yasa baki alfahari da abin adonki, Malama Khadija? Tambayar nasa na sake maimaita a raina. Ina son sanin ma'anar kalmar abin ado da ya ambata. Tamkar kuwa ya shiga raina, na jiyo yana yin fashin bakin manufarsa. Manufata shine, me yasa baki danganta kanki da mahaifinki, sai dai a koyaushe mahaifiyarki ke ambata a muhallin mahaifinki, alhali ita ɗin ƙasa take da shi ta kowane fuska, tun daga halitta har zuwa girman matsayi wanda Allah ya bashi akan sama da nata. Dan mace ba ta taɓa jagorancin ɗiyoyinta sai da tsayayyen namiji. Malam Hassan, kana da ƙarancin sani akan muhimmancin mahaifiya ga ɗiyoyinta. Tabbas Allah subhanahu wataala ya fifita halittar namiji akan mace, amma a wurin girman matsayi ta fannin biyayya sai ya fifita halittar mace, domin sai da ya ambace abita sau uku kafin ya ambaci uba. Kaga kenan ba aibu ba ne ba dan na ce zan yi shawara da mahaifiyata ko? Ka san ko masu iya magana sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Haka ne, kina da hujja mai ƙarfi Malama Khadija, amma ki sani ba kowa ne zai tunanin karatun ki da kika tunasar da ni yanzu ba, saboda bayan fitar ki korafin yadda ke yawan ambaton mahaifiyarki akan lamuranki sama da mahaifinki, alhalin shi ɗin jagoran al'umma ne. Misali, masanin ilimomin Islama, abin alfaharin dukkan 'ya'ya, a ce shi ɗin mahaifinsu ne. Wani dalilin yasa na ce zan yi miki tambaya, kuma na gamsu da bayananki. Allah ya sa mu gama da mahaifanmu lafiya, musamman uwa. Amin. Na amsa a taƙaice tare da barin wurin cikin jin wani irin yanayi na rashin jin daɗin cece-kucen da suka yi a kaina bayan na fita. Dole in bar makarantar nan don ba zan juri gulma ba. Cikin zancen zuci na isa bakin gate ba tare da na nemo inda Biba ta makale ba. Kin gani zaune a nan ina dakon fitowar ki, domin Aliyu ya sanar min da kin gama darasin ki. Kallon yadda take zaune ne gefen bencin mai sai da kayan fur, da hanzari ta taho ta riƙe min hannu cikin rawar murya ta kuma cewa, ke da waye Dija? Girgiza mata kai ne ta motsa hannunta da ƙarfi. Na kulle ido na ina jan halala a cikin ruhina. Baya talmi, wa ya taɓa ki? In tafi na ci masa ƙaniya. Ba kowa Biba, kawai gajiya ne, mu tafi gida kada mutane su taru. Kin san abin kallo ba shi da yawa ga jama'a. Baiwa jama'a wahala. Ki sanar min da damuwar ki ƙawata. Ta ambata amma a cikin raɗa. Dukan kafaɗarta na cikin sauke mata murmushin yaƙi saboda yadda ta yi magana. Sai ta kuma min sak aminiya ta Fanta mai damuwa da damuwata. Jini baya ɓuya, na furta mata a hankali. Ta murta dan ta fahimci inda zance na ya dosa. Hannunta na ja muka isa wurin mai sayar da fruit ɗin. Yana gani na ya so mu zuba a leda da murmushi. Murmushi ne ya kubce min ganin abin da ke wanda faruwa haka ya tabbatar min ya gama gane abubuwan da nake siya duk in na shiga makaranta. Gashi malama, amsa ne tare da bashi kuɗin sa, ya duba ya gyaɗa kai. Biba ta amsa, ta amshi ledar muka tafi bakin titi. Muna cikin NAPEP Biba ta cika da labarin Aliyu Muktar. Na dube ta kaɗan ina ƙunshi dariya saboda na san abin da zan faɗa dole sai ya sanya ta bar min kunne na ya huta. Na fahimci Aliyu ya mallake zuciyar 'yan mutanen Borno. Ai kam duk ta ɗauke zancen, na saki siririyar dariya ina kallon idanunta. Ta haɗe rai sai na juya kaina gefe ina kallon titi domin haka nake so. Bayan mun watsa ruwa muka isa baranda, mama ta gabatar mana da abinci, shinkafa mai miya da salad muka ci sosai tare da korawa da kunun aya mai sanyi. Tashi ne zuwa ɗaki na, Biba ta rufa min ba. Ina zama gefen katifa da janyo kujerar kwalliya. Ta zauna tana wani cin magani. Dariya na ƙyalƙyale da shi. Wato na zama miki mahaukaciya ko Dija? No ƙawata, kawai na gani ne fushin san bai miki kyau ba, bai kyau da kyakkyawar fuskar ki ba. Murmushi ta saki, na jinjina mata hannu, ta kama ta riƙe gam tare da cewa Aliyu Muktar ke yake so ba ni ba. So? Eh, so tare da ƙauna Aliyu ke miki, kuma na gamsu da halayensa 100%. Don haka ina baki shawara da ki amshe shi a matsayin your first love. Insha Allah ba za ki da kin sani ba. Yaro ne shi Biba, bana son ɓata wa kaina lokaci.
Kada ki butulcewa rahmar Allah Dija, domin Allah ne ya amshi roƙonki a yau kika samu wanda ya ambata miki kalmar su wanda yake muradin jinsa da jimawa. Na gode wa Allah, Allah ya sanya khairan a tarayyar mu. Amin ya rabbi. Haka ya kamata ki ambata, ba wai zancen yarinta ba. Sosa tsinin hanci na ne tare da gyara zamana na ce, Biba, ya ka Aliyu sanar miki da yana sona? Labarin tsara rayuwarki miki wanda ke burge mu, musamman rashin hayaniyarki da gudun abin magana. Shine ya sanar min da sirrin ruhinsa akan ki, wanda ya ce kusan shekara ɗaya kenan yake burin ya sanar miki, amma kwarjini na yi masa shamaki sai ya kasa tunkara ki da zancen. Gani na tare da ke bashi ƙwarin gwiwar sanar mu. Kwarjini kuma? Yes Dija, kina da kwarjini na ban mamaki. Wannan shine dalilin da ya sanya maza ke shakkar tunkarar ki da kalmar su, dan ba Aliyu kaɗai ba ke shakkar furta miki kalmar ba, hatta da shugaban makarantar tare da mataimakinsa da ma wasu malaman duk sun kasa kallon idanunki su ce suna son ki. Ikon Allah, to kiwa ya sanar miki da waɗannan bayanan? Aliyu, dan ya ce da kunnuwansa ya ji suna tattauna zancen, lamarin da ya sanya shi kamar jinya. Amma ganin lokaci ya ja ba wanda ya tunkare ki sai ya sami nutsuwar ruhi. Shine ya sanar min domin in yi masa jagora da ki kula shi ko da cikin tsokali ne. To zan kula shi, amma dai yana jiyowa a jikina kamar lamarin ba zai ɗore ba. Saboda me yasa ke son jifan lamarin da mugun fata? To na yi shiru. Hakan ya kamace ki dama. Ali ya sami yar kamfen a Bliss. Eh, na ji dai, ko me zaki ce ma? Jiya kai ne ina jin nutsuwar ruhi na. A gani na ashe ba ni da cutar komai, tunda gashi an samu wanda ya furta min kalmar ƙauna, abin da na jima ina mayan jinsa a bakin namiji. Aminiyar Fanta, ko ba kya son Aliyu ne? Ta ya zan iya amsa miki wannan tambayar alhali ni ban san ya kalmar take ba tun tsawon rayuwata? Dija, zaki sani da yardar Allah, domin na hango tarin ƙaunar ki mara algus a idanun Aliyu. Allah ya sa hakan ne. Amin. Lumshe ido ne cikin son yin barci, amma sai maganar da muka yi da Malam Hassan ya bijiro min na buɗe ido da sauri. Biba ta sakar min murmushi cikin cewa, yanzu baki ji kunya ba da kika ce Aliyu yayi miki yaro? Kulle ido ne na kuma yi cikin murmushi ba tare da na ce komai ba. Aliyu ba yaro ba ne ba. Ya sanar min shekarunsa 33, shine babba a ɗakinsa, yana da ƙanne uku, mace ɗaya maza biyu, da kuma wata macen da kuma wata wacce suke abokan wasa da hajiyarsu ta riƙe ta, amma ita ta yi aure. Tabbas na san lokacin aurenta, dan na so zuwa, Allah ne bai nufa ba. Kin ga kenan inda a ƙauye ne da yanzu ya kusa ajiye suriki. Duka na kai mata jin sharrin da za ta zabgo. Dariya muka sanya zuwa can ta miƙe ta dube ni, na ɗauke kaina. Malama ta so mu je na gaida Anti Nafisa, kada ta kai ƙara ta fadar Momi ko Alhaji Babba. Sai kin da, amma ni Dija na gama shiga gidanta insha Allah. Ashe zancen bai wuce ba kenan. Ya wuce, amma dai yatsuna har yanzu zugi suke min. Kin ga ko da ya wuce a raina, to a cikin fata na da sauran miki. Kina da gaskiya Dija, kuma kin burge ni kika zama mai faɗar gaskiyar ruhinki. Bari in tafi, zuwa dare zan dawo. Me kike son in dafo miki? Ƙawata Fanta da mai da yaji. Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta fice tana dariya. Murmusa ne na koma na kwanta na tsira silin ido, zuwa can na kulle su. Cikin barcin da ya soma ɗauka na jiyo sababin baba, na buɗe ido da sauri tare da tashi zaune. Ina jan halala jin muryarsa ya nufi ƙofar ɗaki. Ina sauke kallo na kan bulalan da ke hannunsa, na daka tsalle sai cikin toilet. Kafin in kulle ya ritsa ni ya rizgo ni na da tsakiyar ɗakin. Wani tsalle na kuma dakawa na faɗa jikinsa na ci kwikwiye shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.